Shi wannan bawan Allah ya fito yana cewa wasu daƙiƙai. Wannan abin ya faru ne biyo bayan wani bidiyo da yake cewa wai Aminu J Town ba shi da sana'a. Kuma Horo Dan Mama yayi wannan bidiyon ne saboda ya ga Aminu J Town yayi bidiyo akan cewar kuɗin da ɗan bol yake ɗauka kamata a ce soja ne ake bashi wannan kuɗin saboda ƙoƙarin da soja yake. Sai Horo Dan Mama ya fito yake cewa ai hasada ce Aminu yake yi wa 'yan ƙwallon ƙafa. Yanzu dan Allah, a matsayin ku na masu hankali, ku tsaya ku yi tunani sosai da sosai. Yanzu a wannan magana ina abin hasada? Yanzu ta kai ta kawo idan ka faɗi gaskiya ma za a ce hasada kake. To bari mu koma kan maganarsa, shi abin da ya faɗa shi Horo Dan Mama ɗin. Wannan bidiyon nasa da yake cewa wasu daƙiƙai.
Na ji na yi magana, wasu mutane daƙiƙai sun fito suna wasu maganganun da bai dace ba.
Bari nuna muku wani bidiyo da za ku yi mamaki, a cikin maganganun sa ma an kama sa.
Da ka kawo talla a taimaki wani, a yi wa wani kaza, a yi wa kaza. Idan an haɗa ma kuɗin, ai ba duk na rantse da hukuncin Allah da ya halicce ni, idan duka kake kai kuɗin nan, kada Allah ya tashe ni daga nan lafiya.
In banda abin ka, ya gaya ma ana rantsuwa da wani abin Allah? Ai da Allah kaɗai ake rantsuwa. Manzon Allah ya ce man kana halifan falyahlif billah. In za ka yi rantsuwa to ka rantse da Allah kawai. A banin haka kuma menene? Malamai, dan Allah ku gaya mana a ƙarƙashin comment section. Kuma sai gashi ka fito kana cewa wasu daƙiƙai, kai kuma ga abin da kake aikatawa. Ya kamata muna kan mu harshen mu, ko kuma in ce kanmu da kanmu ma adalci. In kana da personal wani matsala tsakaninka da Aminu J Town, ina ganin baka da buƙatar ka fito ka dinga irin waɗannan maganganun. Idan muka duba za mu ga Aminu J Town yana nema mutane taimako, Fauziya D Suleiman tana nema mutane taimako, Mufida tana nema mutane taimako. Kai, yawancin mutanen mu ma na yan arewa sun fahimci cewa ya kamata na nema mutane taimako. Mutum 100 nawa ne suka samu lafiya ta wannan hanyar? Ba su da hanyar da za su samu a taimaka musu sai ta media. So ta magana da kuma faɗa kan cewar wai Aminu J Town abin da ake tura masa ya taimaka mutane baya kaiwa duka. Duk da kana gaya mutane wannan magana, amma baka fito wata shaida ka nuna mana wacce zamu gamsu da haka ba, wanda ya kamata ka nuna evidence kamar yadda ni nake nuna mutane. Har ka zo kake rantsuwa kuma da wani abin Allah ba Allah kansa ba. To amma fa ka rubuta ka aji, zaka maimaita wannan abin a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Nan ina mai baka shawara, idan akwai wani wanda yake sa kama wannan abin, to ya kamata ka gane shi me yasa ba zai fito ya ba. Kun san mun dai dan arewa zai wani kuskure, zamu fito mu gaya masa gaskiya domin ya gyara ko kuma ya gane abin da yake yi kuskure.